Idan ɗayanku ya firgita cikin bacci, annabi ya ce falyaqul, mutum ya faɗa kalmar nan: a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi. Ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku, min gadabihi, daga fushinsa shi Allah, wa iqabihi, da ukubansa, wa sharri ibadihi, da sharrin bayinsa, wa min hamazati shayatin, da kuma wato ainihin shidanu, wa an yahdurun, su gabato zuwa gare ni, fa innaha lan tadurruhu, lan tadurruhu. Wannan mafarki da yayi ba za ta cutar da shi ba in ka faɗi wannan. Kowace irin mafarki ne. Da yanzu akwai mafarkin da idan ka yi shi, in baka ba a hankali ba, sai ya tabbata. An bayanta? To kore tabbatuwan wannan mafarkin, sai ka yi wannan addu'a. Za ka yi mafarkin cewa gashi kayan mugun hasarar dukiyanka, kasuwarka ta ƙone, gidanka ya ƙone. Kaga wannan ai mugun mafarki ne. To da ka ji wannan mafarki, to sai ka yi wannan addu'a. Sai ka yi addu'a: ya Allah ina, ko kuma wannan addu'an ya maka tsayi, sai ka yi da Hausa. Allah, wannan mafarki da ne, Allah ina roƙon ka tsari daga gashare ta. Duk wanda yake nufi na da shari, Allah ka bayan masa. Allah ka tsare ni daga fada cikin fitina makamanciyar wannan. Shikenan, sai ka ci gaba da baccinka. An bayyanta? To irin wa'inna ka sa akwai mutanen da da zarar sun yi mafarki, to fa sai ya tabbata. To gudun koruwan tabbatuwan irin mugayen mafarkai, domin annabi ya faɗa a cikin hadisi ke cewa idan ka yi mafarki mai kyau, daga Allah ne, bushara ce Allah yake maka. Idan ka yi mafarki mummuna, ya ce daga shedan ne, shedan ne yake so. Ka san shedan ba abin da yake so zama da ya ga mumuni cikin bakin ciki. Shi kullun abin da yake so, inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum. Allah ya ce shedan ne yake tsorata waliyansa, sai ya razana ka, saboda kullun so yake ganka cikin bakin ciki. To in ka samu kanka a irin wannan, zai dinga turo maka duk abubuwa na mafarka mafarka na bakin ciki, ko ga shedanu nan sun zo sun biyo ka, ko ga abubuwa makamantan wannan. To sai ka yi addu'a Allah ya tsare ka daga wannan mummunan mafarki. An fahimta? To in Allah ya yarda, in kai wannan addu'a, ba abin da zai cutar da kai cikin wannan abin da ka gani cikin mafarki. Amma kuma idan ka fai mafarkin alkhairi fa, sai ka yi addu'a Allah ya tabbatar. Kila ka yi mafarkin an biya maka hajji, sai ka yi addu'a Allah ya tabbatar, ko ba haka ba? Ko ka yi mafarkin an baka wasu dunkulan kuɗaɗe, sai aka tashe ka, baka kai ga asa ba. Ka san ba mafarkin da ya fi bata da irin mafarkin kuɗi, kuma kana cikin talauci.
Malam, ko crypto ta fashe.
Ko Allah ya ce ko kirifto ta fashe, ko fa ya fashe ko? Gaskiya wannan shi yake ƙara nuna maka cewa ƙasar nan gaskiya ba aiki, mutane ba su da aiki. Ya zama maza su yi yawa. Ba haka ba, kowa sai ce yana jiran fai ta fashi. Wani ya ba budurarsa alƙawari, ya ce ki jira fai ta fashi. Eh? Wani ya ce masallacin unguwarsa a rushe ta, idan fai ta fashi zai zo sake ginawa. Eh? Wala shi ne cinikin biri a safa. Ko kuwa? Ba tabbas, Allah ya kiyaye. A sai ke cewa akwai hadisi wanda yake shi kuma mai namba ta 718. Annabi ya ce idza qama ahadukum minan nawmi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, an bayyanta? Fa ya ce fa arada an yatawadda, idan mutum yayi nufin zai alaula, fala yudkhil yadahu fil ina'i. Annabi ya ce kad ɗayan ku ya kuskura ya sa hannunsa cikin ruwan abin alaula. Dare ta sa hannunsa, annabi ya ce kar ya yi haka hatta ya gasila ha, sai ya wanke ta, fa innahu la yadri aina batat yaduhu wala ala ma wada'a. Bai san ina hannun ya kwana ba, ko bai san ina ya dora hannun ba. Idan ka zo ka zuba hannun cikin ruwan alwalan, to kaga idan akwai wasu ƙwayoyin cuta ka zuba, daga nan kuma kaga za a iya samun matsala. Kuma ai hannun naka baka san wani lokaci za ka yi shushe-shushe kana bacci, ko kuma wani ƙwaro ko wani abu makamancin wannan, irin beraye da suke zuwa su ringa gwagwayan hannun mutane, ya zo ya sa maka lasafi ba, kaga cuta ce. Duk irin wa'annan abubuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura da su, ya ce idan da ka tashi bacci an fi so ka wanke hannunka sau nawa? So uku. To amma da yake mu yanzu akwai buta, ba wai zuba hannu sa hannu muke yi ba, kaga wankewa da zaka yi sau uku na ya wadatar, sannan sai ka ci gaba da wanke-wanken.